Ƙasaitacciyar Mace, littafi na huɗu kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharifai. Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzanka fiyayyen bawanka ɗan Amina sha bege sha yabo. Wannan haka yake. Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, cikin hukuncin Ubangiji na gama littafin Ƙasaitacciyar Mace na uku, to gashi nan kuma mun shigo cikin littafi na huɗu, wanda kuma shine na ƙarshe. A cikin Ƙasaitacciyar Mace Mai Mallakar Miji, idan dai har kuna biye da ni, kuna jin yadda abin yake, kuka ji na ɗaya da na biyu har zuwa kan na uku da kuma na huɗun, idan har za ki yi yadda aka ce akan abubuwan da yake ciki na bayanai, haƙiƙa za ki zama ƙasaitacciyar mace kuma mai mallakar miji da kuma sirrikan ƙamshi. Ki kasance za ki zamo mai za ki san me namiji yake so ne, ki kasance cikin gyara da tsafta, abin da yake ruɗan waɗansu maza kenan a wajen matayensu. ‘Yar uwa, idan kin iya kika iya haɗa sabulu wanda zai gogar miki da dattin fatarki, ya sa miki santsin fata da laushi, ya cire miki duk wata dauɗa da kuma tabo da yake jikinki. Daga nan kuma hajiya, ki haɗa mayukanki masu daɗin ƙamshi da gyaran fata da tsantsin jiki. Ana koyar wannan ne a tsawon lokaci ƙanƙani. A cikin littafin nan za ki samu yadda za ki haɗa man gashi da sheƙi da tsantsi ya yi laushi, ya ƙara kyau. Ki yi amfani da su ki gyara kanki. ‘Yar uwa, ki kasance a koyaushe ki haɗa ma kanki, ki kasance haɗaɗɗiya da zaran kin gani na shafawa da wadda zai gogar miki da fatan ke sa miki taushi da laushin fata da santsin jiki, har ma ya rinƙa tunanin kina rayuwa ne a ƙasar Turai. ‘Yar uwa, sai kuma kika so ki haɗa haɗaɗɗen sirrinki na daddaɗan ƙamshi, ƙamshin da zai huda jikinki ta ko'ina idan kika rinƙa tashi, ya rinƙa tashin ƙamshi. Duk inda namiji ya cusa kansa a jikinki, sai dai ya ji ƙamshi yana masa sallama. Mijinki baya jin komai daga jikinki sai ƙamshi. Hajiyata, ko ke idan kika zo kika gyara nonuwanki, idan a tsaye yake zai yi luhu-luhu, tulu-tulu, kamar balan-balan aka sa masa iska. Ki yi masa haɗin sinadarin da ba zai zube ba. Hajiyata, idan ya zube ma ba sai kin bar shi ya lalace kamar silifas ba. Ki haɗa masa sirrin da zai ciko ya kawo ruwa ya tsaya, ya yi tumu-tumu, su rinƙa cika ma mai gida hannu suna sa shi nishaɗi da kwantar masa da hankali. Hajiyata, ki san yadda ake haɗi, yadda za ki kula da bakinki. Wani sinadari ne da ake amfani da su a baki da kuma kawar da dattin haƙori da warin baki, ya kasance cikin ƙamshi. Hajiyata, idan haihuwa kika yi, kin san yadda za ki yi ki gyara kanki, ki matse jikinki, ki rage girman gabanki, ki koma masa sabuwa kamar a leda aka ɓare ki. Hajiyata, ki kula, an yi bayanin yadda za ki haɗa sirrin ƙamshi wadda idan kika kasance cikin ƙamshi an wuce bayani. Wadda idan har kin saurari littafin nan kuma za ki yi amfani da shi don kawar da ƙarnin haihuwa da zarni ko kuma tumbuɗin yaro ko yarinya. Hajiyata, kin yi da zaran kin yi yaye, kin san yadda za ki kula da kanki, ki kawar wa kanki warin farji daga gare ki, wato ɗoyin gaba. Haka kuma hajiyata, kin san abubuwan da za ki yi domin tsare kanki daga zubar farin ruwa daga gabanki da kuma ƙaiƙayin gaba da ɗoyin gaba. Hajiyata, idan har kin saurari na ɗaya zuwa na uku, kin san yadda za ki yi ki kula da kanki bayan kin gama al'adanki.
'Yar uwa, gashi kin san sinadaran da zaki haɗa don ƙara wa kanki ɗanɗano da ni'ima yadda zaki gamsar da mai gidanki. Ina ganin in dai har zaki bi waɗannan tsare-tsaren da muka yi bayani, haƙiƙa zaki samu mijinki a hannu ba tare da kin ɓatar da kuɗinki a banza ba wajen bin bokaye da 'yan tsubbu. Kin ga kenan wannan ita ce hanyar mallakar miji, hanyar mallakan zuciyar mai gida cikin sauƙi. To a nan ne fa, 'yar uwa, zaki ji sauran sirrikan da zaki iya haɗa wa mai gida idan ya kasance mai raunin mazaƙuta, ma'ana mutumin da baya iya biya wa matarsa buƙatarsa yadda ya kamata. Shi dai wannan yana jin nasa buƙatar ta biya, to shi kenan sai kawai ki ga ya tashi ya baki waje, bai damu da naki buƙatar ba in ta biya, a'a, babu ruwansa da ciwon maran da zai haddasa miki da kuma rashin samun zubar da wannan abin, ko kuma gaban nasa ne ya yankwane ba zai iya gamsar da ke ba tunda abar nasa ta lanƙwame ba ta da girma. ‘Yar uwa, ki duba ki gani yadda zaki samo sirrin da zaki haɗa ko da tsoho ne tukuf, idan kika haɗa masa wannan sirri zaki ga ya miƙe ya baki mamaki. ‘Yar uwa, ki duba ke ma a ciki ne zaki samu sirrikan da zaki haɗa wa mai gidanki ya samu lafiya, ke ma kuma ya rinƙa samun jin daɗin rayuwarki ke da shi duka. Ku kasance cikin nishaɗi kamar kowace mace, ki huta da raɗaɗi da zogin ƙunci da takaicin ɗa namiji da yake tura miki. Ke ma ki samu kanki ki zama ɗaya daga cikin ƙasaitattun mata da mazajensu suke alfahari da su a rayuwar jin daɗin duniya na nishaɗi. ‘Yar uwa, a cikin littafin nan ne za ki samu haɗin sirrika na sinadarin mata da kuma yadda yake ƙara wa mata ƙasaitacciyar ni'iman da za ta gamsar da juna, su gamsar da junansu da jin daɗi. ‘Yar uwa, ki duba ki gani domin cin karo da haɗaɗɗen sirri da za ki yi wa mai gidanki, ki gigita shi, ki juyar masa da ƙwaƙwalwansa da daddaɗan ɗanɗanonki, ki mallake zuciyarsa tsaf da iya salo da kuma soyayyarki yadda za ki gamsar da shi da wadatacciyar ni'imanki. To a nan ne fa tuni za ki ga kin zama ƙasaitacciyar mace mai mallakar zuciyar mai gidanta da daddaɗan ɗanɗanonta. A cikin littafin nan ne, ‘yar uwa, za ki ga yadda za ki yi wa kanki ko yaronki ko yaronki ko ‘yarki ko mai gida maganin ciwon ciki idan ciwon ciki yana damun su. Idan ya murɗe shi kafin ku je asibiti ya galabaita. Amma idan kika dubi wannan littafi za ki ga yadda za ki haɗa wa masa magani cikin gaggawa, tuni zai warke ya samu lafiya. Za ki samu maganin da za ki amfani da shi game da mai fama da matsalar ciwon ido da kuma maganin kukan yara. Ɗaya dai idan ya kasance suna damun ki da kuka, ko da ɗaya ne sai ki ga ya rikita ki yana gigita ki, bare kuma biyu zuwa uku sai ki ga kin gigita baki san me ya dami yaron ba. To shi ma wannan dai duk ki duba cikin littafin nan za ki samu maganin kukan yara. ‘Yar uwa, a cikin littafin nan ne za ki samu yadda ake haɗin maganin mummunan ciwon nan na yara, wato ƙyanda. A cikin littafin nan ne za ki samu maganin da ake haɗawa na hawan jini da maganin ciwon suga. ‘Yar uwa, ko kin san haɗin da ake yi wa ɗa namiji a tsokano masa da sha'awarsa? Ba ma kamar idan yana fushi da ke ya ƙi kula ki, to sai ki haɗa masa sirrin nan yadda ake tsokano wa ɗa namiji sha'awa. Da zaran ya ci zai ji sha'awarsa ta fara motsa masa, to kin ga dole zai neme ki, ki ji yana miki ‘yar ƙaramar murya. Kin ga kenan kin samo lagonsa ta hanyar shirya masa abu cikin sauƙi kenan. A nan fa za mu ji sirrika. A littafin nan ne fa za ki ji sirrikan addu'o'i domin jawo hankalin mai gida da kuma addu'o'i domin shiryar da yara. A cikin littafin nan ne za ki ji yadda ake addu'o'i don neman waraka da kuma tsari daga zina. A cikin littafin nan ne kuma za ki ji bayanin yadda ake addu'o'i domin haɗe kan matanka. A cikin littafin nan ne kuma za ku ji yadda za a yi addu'o'i domin ku haɗa kan matayenku a gida ko mazaje. A cikin littafin nan ne fa za mu ji addu'o'i da ake yi na neman tsari daga shaiɗan da kuma dukkanin wani sharrin shaiɗan da ma sharrin masharranta. A cikin littafin nan ne fa za mu ji addu'o'in da ake yi don neman ɗaukaka da samun farin jini a wajen mutane. A cikin wannan ɗan littafi na ƙasaitacciyar mace za mu ji yadda ake addu'o'i domin neman tsari daga sharrin mutum da kuma sharrin aljan da sharrin duk wani abin ƙi. ‘Yar uwa, za ki ji bayani na addu'o'i a cikin littafin nan da sauran addu'o'i iri-iri waɗanda za su tallafa wa rayuwarmu su kuma fitar da mu daga cikin halin ƙuncin da muke ciki, waɗanda za su jawo mana farin ciki da nishaɗi a zukatanmu. ‘Yar uwa, ki duba ki gani, idan kin yarda da Allah za ki samu abin ɗauka wadda kuma na tabbata sai ya amfane ki duniya da lahira a wannan littafi. Fatanmu har kullum mu dawwama cikin addinin Musulunci. Allah ka kashe mu da imaninmu, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada, mu tashi da ita ranar gobe kiyama. Amin summa amin. ‘Yar uwa, za ki samu maganin zazzafan ciwon zazzaɓin nan na cizon sauro, wato malaria. Duk a cikin littafin nan za ki ci karo da maganin rikitaccen ciwon nan wadda yake rikitar da mutane, wadda idan an bar shi yayi ƙarfi yake taɓawa har hanjin mutum ya haifar masa da mummunan illa, wato typhoid. A cikin littafin nan ne za ki samu maganin tari ko kuma ciwon ƙirji, yadda ƙirjinki zai yi wasai, ki daina tarin da yake damunki kuma ki samu lafiya cikin hanya mafi sauƙi. A cikin littafin nan ne za ki samu maganin naƙuda, wato samun sauƙi wajen haihuwa. Sai ki ga ruwan nan da za ki haɗa idan kina jin ciwon naƙuda, ki rinƙa shiga cikinsa kina kai kamar mintuna da dama, domin gabanki zai yi laushi yadda zai da zaran ɗa ya taho za ki haihu lafiya lumui ba tare da shan wahala ba. Haka kuma a cikin wannan littafi ne, domin wani lokaci bushewar gaba ita take jawo wa mace haihuwa ya zo mata da matsala har sai ki ga sai an yi ƙari. ‘Yar uwa, ki duba a littafin nan za ki ga sirrikan da ake haɗawa a wajen haihuwa cikin sauƙi. Ke da yaronki ko ‘yarki ki ga kun kasance garau-garau, masha Allahu, sai barka. A nan ne fa kuma za ki ji yadda ake haɗa maganin shawara, wannan wahalallen ciwon da yake sa mutum a wani yanayi kaga kayi fari fat da kai ya tsotse maka jini. A nan ne fa za ki ji maganin basir ɗin da idan ta saka ka a mutum a gaba sai ki ga ya ci ƙarfinsu, zai rage musu sha'awa idan basir ta yawa ga mazajensu, ko kuma su ji kwata-kwata ba su buƙatar mazajen a kusa da su, sun daina sha'awar mijin nan nasu. To kin ga kuwa wannan ba ƙaramar matsala ba ce, don ba zai taɓa barin ku ku zauna lafiya da mai gidanki ba. Don haka akwai maganin da zan faɗa miki sai ki haɗa. A nan za ki samu maganin na fitowar haƙorin yara. ‘Yar uwa, a nan fa idan kin duba za ki samu maganin da za ki yi amfani da shi don samun mijin aure cikin ƙanƙanin lokaci. Idan kuma kin yi hakan za ki ga yadda Allah zai kare ki cikin ƙanƙanin lokaci. ‘Yar uwa, duba fa ki gani da kyau. Don kore wannan baƙin ciki da kuma yayewar damuwa na wajen yayan yaro, ki duba ki ga abin da za ki rubuta masa na dangana ko nonon naki ba zai girma sosai ya bare ya dame ki da ciwo. To, daga littafin Ƙasaitacciyar Mace za mu fara daga ciki. Babi na ɗaya, mai raunin ƙarfin mazaƙuta. Sirrin da za ki haɗa wa mai gidanki, ‘yar uwa, idan baya iya biya miki buƙatar ki, ma'ana ba shi da ƙarfin gaban da zai biya miki buƙata, to ga abin da za ki nema ki haɗa masa haɗin su kamar haka. Na farko, ki nemi saiwar hankufa da muruci da kuma namijin goro. Idan kika samo waɗannan abubuwa gaba ɗaya, sai ki daka su su zama gari. Idan suka zama gari, sai ki rinƙa ɗiba yana zubawa a bakinsa, kina bashi ya za a bakinsa ya tsotse su. Idan ya tsotse ya haɗiye ruwan. Hakika za ki yi matuƙar mamaki yadda zai samu lafiya da ƙarfi a gabansa, ya huta da gunguni da tsaki, da kuma ke ma ki huta da ƙin amsa kiransa da kike yi. Dan an san baya iya taɓuka abin arziki, yanzu kuwa to lafiya ta samu sai sha'ani. Wani ƙarin haɗi kuma na biyu, mai fama da raunin gaba, Shi ma ya samu wannan haɗin, zai zama cikakken namiji. Na farko, ya samu farin gagai da baƙin gagai da kuma muruci busasshe da kuma sassaƙen ɓaure da namijin goro, sai kuma kayan ƙamshi. Idan aka samu waɗannan abubuwa, za a daka su ne a daku su yi laushi. In aka daka suka yi laushi, sai a rinƙa zubawa a miya ko da nama yana ci. Da zaran kin yi haka, insha Allahu an wuce wurin. Yanzu idan ya ɗauke ki, ke sai kin raina kanki ma, domin ya samu lafiya, ya samu ƙarfin gabansa, ya zama cikakken namiji ba kamar da da yake muna maza ba. To shi ma zai goge ya zamo mai nishaɗantar da ke da gamsar da ke ta ɓangaren jima'i. Wani sirri na uku kuma game da mai fama da matsalar raunin gaba, wanda ba shi da ƙarfi, wadda ba shi iya gamsar da iyalinsa, sai ki nema masa waɗannan kayan kamar haka. Itacen kaulanja. Idan kika samo masa itacen kaulanja, sai ki samo, in kin samo wannan itacen, ki niƙa shi. Idan kika niƙa ya niƙu, sai ki rinƙa zuba masa a shayi yana sha, ya kuma yi asuwaki da shi. To da yardan Allah zai samu lafiya da ƙarfin gabansa. Sai kin sha mamaki, kin san dai mai gida lafiya ta samu, domin sai kin raina kanki. Wani haɗi na huɗu kuma na sirrin magani game da mai raunin ƙarfin gaba, zai yi amfani da wannan don samun lafiya. Sai ya nemi abin nan da zan faɗa kamar haka. Na'ana'a. Idan aka samu na'ana'a, a rinƙa dafa masa shayi da shi yana sha, yana tsotsa, yana motsa sha'awar ɗa namiji, kuma yana sa masa gabansa ya yi ƙarfi, zai ba ki mamaki. Daga nan kuma fushi ya ƙare da gunguni. Haɗi na biyar kuma wani sirri ne na haɗin magani wadda zai yi amfani nan take da shi don samun ƙarfi a gabansa. Sai kuma ki samu waɗannan abubuwa kamar haka: dabino mai kyau da kuma kwakwa. Idan kika samo dabinonki mai kyau da kwakwa, sai a rinƙa cin su tare. A gutsiri kwakwan nan a tauna kaɗan, sannan a gutsiri dabinon ma a tauna. Yana sa wa mutum ƙarfin gaban shi ya tashi ya ƙarfi sosai yadda zai gamsar da iyalansa. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. Wani sirri na gaba kuma shine game da mai fama da raunin gaba, zai yi amfani da waɗannan abubuwa kamar haka: naman tsuntsaye da kuma nono. Idan aka samu naman tsuntsun, a soya masa, ya rinƙa yawan shan nono idan ya ci naman tsuntsun. Sannan kuma ya samu ruwa mai ɗan zafi ya sha. Zai bar matuƙar baki mamaki, domin mai gida zai tashi daga maza, mata muna maza, ya koma asalin maza, namijin ƙwarai. Idan kina rena shi a baya, to yanzu kan fa sai dai ki rinƙa neman ruwan zafi domin gasa gabanki. Sirri na gaba kuma na game da mai fama da matsalar raunin gaba, zai yi amfani da waɗannan abubuwa domin samun ƙarfi a gabansa. Sai ki nemi waɗannan abubuwa kamar haka: albasa da kuma ruwan ƙwai. Idan kika samu albasan nan kika soya masa ta yi ja, ta ɗauko hanya kamar za ta ƙone, sai ki kwara ƙwai a kai, ki soya ya juyu ya juyu, ba sai ya soyu sosai ba, sai ki sauke masa ki bashi ya ci. Yana ƙara wa namiji yawan maniyyi kuma yana ƙara masa ƙarfi a gabansa ta yadda zai iya gamsar da ke ta fannin auratayya. Alhamdulillah, wannan bayanan kaɗan kenan, kuma a nan zan tsaya ga abubuwan da suke ƙara wa namiji ƙarfi. ‘Yar uwa, idan kin san kina cikin halin takaicin ɗa namiji na rashin gamsar da ke da baya yi, To ga magani nan da za ki yi amfani da shi, ki zaɓi ɗaya daga cikinsu wadda za ki masa don samun lafiya, ku more ƙuruciyarku yadda kuke so. Allah ya taimaka mana, amin summa amin. Yanzu kuma za mu shiga babi na biyu na abubuwan da mata za su don ya ƙara musu ni'ima da kuma daɗin ɗanɗano a gurin mazajensu. ‘Yar uwa, ke za ki bari ne a barki a baya, a barki doso ruwa dusa, a mayar da ke bora da ƙarfi da yaji? To maza ki duba, ki saurari wannan littafi, ki ga wadda ya yi miki ki haɗa domin ki samu wadatacciyar ni'iman da za ki gamsar da mai gidanki. Babi na biyu akan bayani na sirrin ƙarin ni'ima. Sirrin ƙarin ni'ima na ɗaya a jikin ƴa mace, yadda za ki gamsar da mai gidanki ki bambanta da sauran mata. Ki nemi waɗannan kayan haɗi kamar haka: nono mai tsami, aya busasshiya, rogo busasshe, dankalin ma busasshe, sai gujiya shi ma busasshe, sai kuma ruwan kankana. Na farko dai na ce nono shi ma kuma mai tsami za ki samu, sai aya busasshe, sai kuma rogo busasshe, sai dankali shi ma busasshe, sai kuma gujiya ita ma busasshiya, sai kuma ruwan kankana. Idan kika samo waɗannan abubuwa duka, za ki daka su ki mai da su gari gaba ɗaya. Idan suka bushe kika mai da su gari, sai ki ɗebi nono kofi a kofi ƙarami, sai ki ɗebi wannan haɗin garin maganin kowanne cokali 2, sai ki zuba a cikin nonon nan, ki dama ki dama, in ya damu sai ki ɗan zuba ruwan kankana a ciki. Idan kika zuba ruwan kankanan nan ɗan kaɗan, sai ki ci gaba da juyawa. In kika juya shi sosai, sai ki tsiyaye. Idan kika juya sosai, sai ki shanye. Wayyo Allah ‘yar uwa. Ai ko za ki sha mamakin yadda zai saukar miki da ruwan ni'ima a jikinki. Za ki ga yadda ni'ima za ta rinƙa tsatsafowa a jikinki, ta rinƙa rikitar da mai gida, ta gigita shi ya fara sambatu wanda bai shirya yi ba, domin kin zama ƙasaitacciyar mace a lokacin, kin cika da ni'ima tsundum a jikinki. Sirri na biyu kuma, yadda za ki gamsar da mai gidanki ki bambanta da sauran matansa. Idan mai mata ne, sai ki nemi waɗannan kayan haɗi kamar haka. Ki samo aya gwangwami 2, gero gwangwami 2, maiwa gwangwami 2, madara na gari shi ma gwangwami 2. Idan kika samo waɗannan abubuwa duka, da aya da gero da maiwa, ki haɗa su waje ɗaya, banda madaran amma. Idan kika haɗa, ki surfa su da kanki. In kika surfa, ki wanke su. In kika wanke yawanku, sai ki kai a markaɗa miki a inji. Idan aka markaɗa aka kawo miki, sai ki tace ki mai da shi gasara. In kika tace ya tacu, sai ki haɗa shi ki mai da shi kamar gasara, sai ki rinƙa ɗiba kina sha da busasshen wai ki rinƙa ɗiba kina sa madaran nan kina sha. Dusan kuma sai ki shanya ta ta bushe. Idan ta bushe, sai ki haɗa da garin madaran nan, ki ɗora ta akan wuta. Idan kika ɗora a wuta ya tafasa, sai ki rinƙa ɗiba kina dama shi, shi kuma kaman koko kina sha shi ma. Za ki je ki zundum a cikin ruwa, za ki yi mamakin yadda ruwan ni'ima zai rinƙa fita a jikinki. Sha'awanki za ta tashi, za ta motsa, za ta rinƙa ƙaruwa. Kin ga dole za ki zamo mai gamsar da mai gidanki da biya masa buƙatarsa duk sanda ya so. Kin ga kenan ke ma da zaran kin haɗe kin haɗu, kin zama ƙasaitacciyar mace mai mallakar zuciyar miji da ɗanɗanon daɗi. Wannan kenan. Sirri na uku kuma, yanda za ki haɗa sirrin ƙarin ni'ima a jikinki, yadda za ki gamsar da mai gidanki ki bambanta da sauran mata, sai ki nemi waɗannan kayayyaki guda uku. Ki nemi cikui da kuma gyaɗa mai gishiri, sai kuma mazar ƙwaila. Idan kika samo cikui da gyaɗa mai gishiri da mazar ƙwaila, za ki haɗa su waje ɗaya ki daka su. Idan kika daka, sai ki rinƙa ɗiba kina zubawa a shayi kina sha. Da magariba za ki rinƙa sha. Wai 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 ‘yar uwa, ai kuwa kafin isha ni'ima za ta taru a jikinki, za ta taru a jikinki a maranki, sai dai kawai ki ji ki wani irin yanayi, Ta daban ta yadda za ki gigitar da mai gidanki ya mance a wace duniyar yake. Idan ma san duniyar, to zai mance a wace jiha yake. Shikenan kin samu kan mijinki, kin zama babbar mace mai mallakar zuciyar mai gida da daɗin ɗanɗanonta. Sirri na huɗu kuma shine yadda za ki gamsar da mai gidanki shine ki nemi waɗannan kayayyakin haɗin kamar haka. Ki samu ayanki mai kyau gwangwami 3. Idan kika samo aya mai kyau gwangwami 3, sai ki samu geronki ma mai kyau gwangwami 3, sai garin alkama gwangwami 3, sai cikui shi ma garin shi za ki samo ɗan daidai, sai kuma mazar ƙwaila, sai kuma ruwan kankana. Idan kika samo waɗannan abubuwa, ki haɗa su waje ɗaya, ki rinƙa damawa da kunu kina ki rinƙa dama shi da kunu kina sha da mangariba. Da zaran kin gama sha, sai ki tsiyayi ruwan kankanan nan kofi ɗaya, sai ki kora da shi. Tsundum ma tsundum, kai shi kenan ‘yar uwa. Sai kin yi mamakin yadda za ki ga ruwan ni'ima yadda za ta taru a jikinki. Za ki yi mamakin yadda za ki samu kan mijinki domin kin faranta masa da wadatacciyar ni'imarki. Shi kenan kin ga kin zama ƙasaitacciyar mace mai mallakar miji da sirrikan da daɗin ɗanɗanonta. Wannan kenan. Wannan babi na biyu kenan, kuma mun gama babi na biyu da yardan Allah. Yanzu kuma za mu shiga zuwa babi na uku, wadda za mu yi bayani akan sirrikan gyaran jiki yanzun nan. Duk daga cikin littafin ƙasaitacciyar mace, littafi na huɗu kuke sauraron wannan bayanan. Littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharifai. Babi na uku akan sirrin yadda zaki sirrikan gyaran jiki. Bayani da za mu yi a babi na uku kenan. ‘Yar uwa, ga wasu sirrika da zan bayar a halin yanzu, sai ki tattara nutsuwanki da yaɗonki waje guda domin ki fahimci bayanin da zan yi. Kasancewar in na wuce, na wuce. Ki nutsu da kyau. Ga wasu sirrika da zan bayar, ba sai an je yawon neman abubuwan haɗawa ba, bare kuma a baku mara kyau. Haka kuma bare a baki wani abin da ba shi na faɗa ba, kasancewar ke kuma baki san abin ba. To sai ki nutsu ki ji abin da zan faɗa. Ga wani sirri mai suna sarauniyar ɗan kaɗafi. Idan kika samu sarauniyar ɗan kaɗafi, ‘yar uwa, idan kina so mijinki ya haɗa ido da ke, ya ji nan duniya babu wadda yake so sama da ke, to ki nemi wannan haɗin. Kwalli ne ki saka a idonki, haƙiƙa zai baki mamaki. Ki tuna da sunan fa, sunan kwallin sarauniyar ɗan kaɗafi. Ki neme ni domin kada ki je a baki wadda ba shi ba, ko kuma a baki ba abin da na faɗa ba. Muddin baki gane ba, ki neme ni na yi miki bayani. Sannan kuma abu na gaba, ‘yar uwa, ga wani sirri ma haɗaɗɗe da amfani, kuma shi ma a haɗe yake. Amfani kawai za ki fara yi da shi domin biyan buƙata. Sunansa uwar gida ƙafarki ƙafata. Macen da take so mijinta ya ji ba ta isarsa, ya ji yana son ta ko da yaushe, yana so su kasance tare. Ba matar da za ta shiga gabanki, ko wace ce ita, sai dai ta biyo bayanki, domin kin tsare gaba, kin tsare baya. To sai ki nutsu ki nemi wannan turaren mai suna Humza. Idan kika samu wannan turaren Humza, wanda muke ce masa uwar gida ƙafarki ƙafata, idan kika same shi ki shafa shi lokacin da zaki kwanta da mai gidanki. Haƙiƙa zaki matuƙar shan mamaki a gurin mai gida. Ba zan ce miki komai akan wannan bayani ba tukunna, sai kin gwada. Idan kika gwada, za ki nemin da kanki ki min ƙarin bayani. Idan kina buƙata kuma sai ki neme ni, don kada a baki wadda ba shi ba. Ga wani sirri na gaba kuma, wadda macen da suke yawan faɗa da mijinta ko kuma ya sake ta, kuma tana so su mai da aurensu.
To sai ki nemi wannan turaren mai suna Mujallabul Kairi. Idan kika samu turaren Mujallabul Kairi, za ki yi hayaƙi da turaren da safe. Hayaƙin zai rinƙa shiganki ko'ina. Idan kika yi hayaƙi, sai ki samu gurasanki mai kyau ki yi sadaka da shi. Zuwa sati ɗaya za ki yi haka. Idan kika yi haka, insha Allahu kun daina faɗa da mijinki kenan. Idan kuma sakinki yayi, za ku daidaita. Muddin sakin bai aure bai ƙare tsakaninku ba, to za ku daidaita ku mai da aurenku, ki koma gidansa, ku zauna lafiya da yardan Ubangiji. Mujallabul Kairi sunan kenan. Hayaƙi za ki rinƙa yi da shi da safe. Idan kika yi hayaƙi, sai ki fita ki nemi abin sadaka, ki yi sadaka, ki yi wa yara ƙanana sadaka. Idan kuma kina buƙatar turaren ne, kuma baki san inda za ki samu ba ko baki san shi ba, to kada ki je ki shirme, ki neme ni don kada a baki wanda ba shi ba. Ki tuna da sunan turaren da za ki yi amfani da shi, hayaƙi ake yi da shi, Mujallabul Kairi. Don gudun mantuwa sai ki rubuta a ƙaramin takardanki, sai ki je a baki mai kyau. Wannan kenan. ‘Yar uwa, ga kuma wani sirri na gaba, shi ma sirri ne da mijinki za ki yi amfani, wadda idan Allah ya haɗa ki da shi, ya kasance kuma ƙanƙamo ne, ƙanƙamon na ƙamore, wanda baya sakar hannu a gida a ci bare kuma a yi wani abu ko kuma ya miki kyauta. To ga wani sirri, sai ki nemi Rihatul Hubbi. Idan kika samu Rihatul Hubbi, ki rinƙa wanke hannunki da shi har tsawon kwanaki 9. Muddin kika yi haka da Rihatul Hubbi, kina wanke hannunki na tsawon kwanaki 9, za ki yi mamakin irin kyautan da zai rinƙa yi miki. Idan kina buƙatar wani abu a gare shi, zai miki. Idan kuma kina buƙatar Rihatul Hubbi, sai ki tuntuɓe mu domin gudun kada a baki wadda ba shi ba. Duk abin da kika ji mun lissafa miki, to insha Allahu komai yanzu za ki samu cikin sauƙi. Sannan kuma wani sirrika na daban da za ki haɗa da shi, ki yi amfani da shi, suna nan da dama, da waɗanda ma ba mu ambace su a nan ba, duk muna tare da su, za ku iya samu a ko'ina mutum yake. Akwai sirri na daban wadda hayaƙi ake yi da shi, yana sa farin jini da ƙwarin ƙwarjini a wurin mutane. Idan kika haɗa Mujallabul Kairi da lalle kika yi ƙunshi da shi, Allah zai sa wa hannunki albarka, ko me kika taɓa zai yi albarka saboda albarkan da ke tare da shi. Idan kuma mace tana neman mijin aure ne, sai ki rinƙa yawan hayaƙi da Mujallabul Kairi, cikin ikon Allah za ki samu miji da gaggawa. Idan kuma kina neman buɗi ne akan sana'arki, sai ki dinga hayaƙi da shi Mujallabul Kairi, domin zai yi miki amfani lokaci guda. Idan ma mai gidanki ne, za ki rinƙa bashi yana hayaƙi da shi lokacin da zai fita wurin sana'arsa ko wajen nemansa, za ki sha mamaki ‘yar uwa. Mijinki abokin sirrinki, abokin shawarinki ne, za ki iya taimaka masa. Idan kika haɗa shi da lalle da mai, yayin da za ki kwanta, ki shafa a jikinki, ki wanke fuskanki, za ki ga yadda za ki ƙara kyau da ƙwarjini a wajen mijinki. Idan kuma kuna neman Mujallabul Kairi ne, to ku tuntuɓe mu domin kada a baku wadda ba mai kyau ba ko kuma wadda ba na asali ba. Haka kuma wani matsalan kuma, magana ta gaskiya, daga mu mutanen namu ne. Wani idan an ce mishi ga na asali mai kyau amma yana da tsada, ga kuma wanda ba mai kyau ba shi kuma yana da arha, ko kuma misali a ce ga wannan shi ne asalin mai kyau 300, Ga wannan kuma 200 ko 150. Amma sai ki ga mutum saboda son banza da son arha, wai sai a ɗauki na 200, bayan kuma ba shi ne mai kyan ba. Ina laifi ki cika 300 ki karɓi mai kyan? Wannan ba wayo ba ne, magana ta gaskiya kenan. Haka kuma ana hayaƙi da shi, yana kwantar da hankali, ya fitar da kai daga cikin kowace irin damuwa insha Allahu. Ana hayaƙi da Rihatul Hubbi, shi ma yana sawa ki samu ɗaukaka a wurin mijinki da sauran mutanen da kike harka da su, ki samu karɓuwa a gare su. Masu kuma neman wani matsayi ko kuma muƙami, Rihatul Hubbi ba abin da ya bari. Kuma jalabi ne mai girma, sannan dafa'i ne mai girma, yana kuma ƙara ƙwarjini a idon mutane. Macen da take hayaƙi da shi yayin da mijinta zai shiga ɗakinta, zai ƙara mata ƙwarjini da ƙima da daraja da martaba a idanunsa. Idan kuma kuna neman Rihatul Hubbi ne, sai ku tuntuɓe mu domin kada a baku wanda ba shi ba. Duk waɗannan kayayyaki muna nan muna shigo muku da su, a ko'ina mutum yake zai samu, saboda wasu suna ƙorafin a inda suke ba su samu, wasu kuma suna bayanin ina za su samu. To da yardan Allah yanzu komai ya zo muku cikin sauƙi, domin yanzu ya zo gida a gare ku, za ku iya samu a ko'ina mutum yake. ‘Yar uwa, duk waɗannan abubuwa da kika ji na zano miki su, idan dai har kika yi yadda na ce ɗin, za ki ga kyan abin, kuma za ki ga amfaninsa da aikinsa. Mu dai burinmu a kullum bai wuce mu ga zaman lafiya ya ɗore a tsakanin ma'aurata, an samu tsaftatacciyar soyayya tsakanin ma'aurata, an samu fahimta a tsakanin juna, ta yadda za su so junansu, yadda za su kasance tare da yaranku. Ku ba wa 'ya'yanku kyakkyawan tarbiyya, wanda idan kika kasa haƙurin ma a gidan mijinki, kika kasa haƙurin rungumar 'ya'yanki, idan kika fita, to kin bar su, kin san rayuwar da za su yi? Kin san kuwa ba kowace matar uba ce za ta riƙe su ba ko? Kin san wace irin mata ubansu zai auro? Wani irin tarbiyya za ta ba su? Kika san wani iri ce ita? Wani iri ne nata tarbiyyan? Bare har kika bar mata 'ya'yanki ta ɓata musu tarbiyya, ko kuma bata ba su mai kyau ba? To don Allah 'yan uwa, idan ba Allah ne ya haɗa shi da mata ta gari ba, ai kuwa za ta shiga tsakanin shi da 'ya'yanku. Za ta shiga tsakanin 'ya'yan nan da ubansu. Daga nan kuma kin ga rayuwar 'ya'ya za ta lalace saboda rashin mai kula da su. Don Allah, don Annabi, mu yi haƙuri, mu zauna da mazajenmu lafiya. Ko babu komai, don rayuwar 'ya'yanmu ta yi kyau, mu taimaka musu. Allah kuma ya taimaka mana, amin summa amin. A ci gaba da bayaninmu, macen da take neman tsari daga sharrin mutum ko aljan ko kishiya kike tsoron makircinta, ko kuma gudun wani kaidi da za a yi miki, ko wani makirci da za a ƙulla miki, ko kuma wani abin za a ƙulla miki a wajen aikinki ko gurin sana'anku ko kuma a wurin zamanku, to ki nutsu, ga mafita, ga sauƙi ta zo gare ki. Sai ki nemi wannan kayayyaki da zan faɗa miki, ki yi amfani da shi kamar haka. Ki nemi ma'ul miyahi. Idan kika samu ma'ul miyahi, sai ki samo mudafa'u sharri, mudafa'u sharri. Idan kika samo waɗannan abubuwan, ki dinga wanka da shi, kina yin hayaƙi, to ko tsafi ne, wallahi sai an gaji an ƙyale ki, domin ba zai taɓa tasiri a kanki ba. Domin babu yadda mutum zai yi da ku, sai dai Allah, wallahi, ba dai mutum ba. Idan kuma kina buƙatar ma'ul miyahi da mudafa'u sharri, ku tuntuɓe mu a lambar waya don kada a baku wadda ba shi ba.
Macen da kuma take fama da matsala, duk abin da ta taɓa sai ya lalace, to ita ma ta nemi waɗannan kayayyakin kamar haka ta yi amfani da su. Ki samo ƙasar kasuwa. Idan kika samo ƙasan kasuwa, sai ki samo mujallabul kairi. Idan kika samo mujallabul kairi, sai ki samo daudar aljihu. Idan kika samo daudar aljihu, sai ki samo dawa'us sabuni. Abu huɗu kenan: ƙasar kasuwa, mujallabul kairi, daudar aljihu da kuma dawa'us sabuni. Idan kika haɗo waɗannan abu, ‘yar uwa, sai ki haɗa su waje ɗaya, ki cakuɗa su, ki rinƙa wanke hannunki da shi. Da yardan Allah, Allah zai zaunar miki da ko me kike yi. Ko ke da ake ce kina da rariyar hannu, to ba rariyar hannu ba, ko zaga-zagan hannu ne, sai abin ya tsaya. Haka kuma ga wasu fa'idodi kaɗan da zan ɗan yi muku bayani na dawa'us sabuni kamar haka. Idan kina amfani da dawa'us sabuni, in kika yi wanka da dawa'us sabuni, yana lalata sihiri da za a yi miki ko aka yi miki, wadda kika sani da wadda baki sani ba, ko an miki ko za a miki. Haka kuma idan ma aljani ne ya dami mace ko ya shafe ta, ko kuma namiji, kai ko ma waye, yaro ko babba, namiji ko mace, idan har mutum zai riƙe wanka da dawa'us sabuni, wallahi ba aljani ba, ko me sai ya ƙone ya barka da izinin Allah. Idan har kuma mutum zai juri wanka ko wanke hannu ko kuma wani abubuwa na rayuwa da dawa'us sabuni, aljani ba zai taɓa zuwa inda kike ba ko inda kake ba, bare kuma ya cutar da ku. Dawa'us sabuni ya kasance a tare da ku kaɗai, kuna amfani da shi, shi kaɗai, za ki sha mamaki, ‘yar uwa. Yawan wanka da shi kuma yana lalata kaidin abokan gaba, ko da maƙiya ne da mahassada da ‘yan tsurku, wallahi ba za su iya muku komai ba sai abin da Allah ya so. Wanka ko kuma yawan amfani da shi dawa'us sabuni yana maganin kwantaccen ciki da sauransu. Dawa'us sabuni bai tsaya a nan ba, abubuwan da yake amfani ta ko'ina ba sai na tsaya ba, wannan kaɗai kaɗan ne daga cikin amfaninsa. Aljani kuma idan ya kasance ya takura wa mace, ya hana ta aure, alamomin da zaki gane aljani ya takura miki shine yawan ciwon kai, yawan faɗuwar gaba akai-akai haka kawai, wasuwasi, zazzafan tunani, ciwon ƙafa, rama ko baƙi haka kawai, ko kuma idan maganan aurenki ta taso, gashi nan za a yi za a yi, sai ta shiririce ta lalace. Idan hakan tana faruwa da ke, ‘yar uwa, ko ƙanwarki ko ƙawarki ko aminiyarki ko yayarki, kada ki sa mata ido a haka, ki taimaka mata. Ku tashi ku nema mata magani domin ku yaye wannan baƙin ciki. Abin da za ku nema mata kuwa shine, na farko, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, da ma'ul miyahi, da kuma muzamzam, ma'uwardi, ruwan rijiyar masallaci, ruwan rijiyar kasuwa, da kuma ruwan rijiyar kasuwa, da kuma ruwan sama mai kyau. Sai kuma abu na ƙarshe, dawa'us sabuni. Da fatan dai, ‘yar uwa, kin ji abin da na lissafa da kyau. Na farko na ce ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, na biyu ma'ul miyahi, na uku muzamzam, na huɗu ma'uwardi, na biyar ruwan rijiyar masallaci, na shida ruwan rijiyar kasuwa, na bakwai ruwan sama, na takwas kuma dawa'us sabuni. Da zaran kin samo waɗannan abubuwa, ‘yar uwa, waɗannan ruwan a haɗa su waje ɗaya, da ruwan sama, ruwan rijiyar kasuwa, ruwan rijiyar masallaci, ki haɗa su waje ɗaya. Sai a dinga wanka da su kullum da sabulu ɗaya.
Har tsawon kwanaki 7. Za a fara wankan ne ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci, a lokacin za a fara. Insha Allahu za ta samu lafiya kuma za ta samu miji na mutunci, kuma ta fi ƙarfin kowane irin aljani da ikon Allah. Idan kuma akwai abin da kike buƙata wanda ban yi bayaninsa a nan ba, sai ku neme ni don kada a samu saɓani. Haka kuma idan akwai abin da kuke so wanda kuka nema ba ku samu ba cikin abin da na lissafa, sai ku neme ni shi ma. Kada ku je a baku wanda ba na ainihi ba ko kuma wadda ba shi ba. Allah ya sawwaƙe ya ba da lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gama da wannan ɓangaren na haɗin ƙarin ni'ima da za ki haɗa. Ki sha ya ƙara miki wadatacciyar ni'ima da za ta gamsar da mai gida. Ku samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai kuma muhimman sirrikan da zan yi bayani a nan gaba. Sai kuma sirrika da idan kika yi amfani da su haƙiƙa za ki samu waraka da kuma jin daɗi da komai da komai idan kika yi amfani da shi. Allah ya taimaka mana bisa niyyar mu ta alkhairi. Allah ka tsare mu, ka tsarkake mana zuciyarmu daga aikata wani mummunan abu na sharri ko ɓatanci. Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan. Allah ka yi mana katangar ƙarfe tsakaninmu da shi. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Amin summa amin. Babi na huɗu. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren sirrin cututtuka da magungunansu da za a yi a samu waraka cikin sauƙi da ikon Allah. Za mu fara ne da maganin hawan jini, domin ciwo ne da ya buwayi mutane da dama a yanzu. Abu na farko da za mu yi bayani a kai na maganin hawan jini, za a iya samun zogale busasshe sai a daka shi, a rinƙa shan shi cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Za a dinga zubawa a cikin abinci ma ana iya ci a miya. Za a iya samun ɗanyensa a kirɓa shi a sha ruwansa, duk yana magani. Za a warke da yardan Allah, kuma zai miki rigakafi kafin wasu cututtuka ma da baki san su ba a jikinki. Abu na gaba shine ki samu beza, tafarnuwa. Abu biyun nan in kika samo su ki haɗa su waje ɗaya ki rinƙa tafasawa kina sha sau 3 a rana a kullum na tsawon kwanaki kaɗan. Insha Allahu za ki samu lafiya sosai a jikinki kuma jikinki zai yi ƙwari. Abu na gaba kuma, mai ciwon suga yana buƙatar vitamin B, B3, vitamin B1 da kuma sinadarin omega acid. Duk mai yawan shan ganyen yaɗiya shi ma yana magani zai warke, ko kuma ya yi wa kansa rigakafi da ciwon kafin kamuwa. Don haka a nemi ganyen yaɗiya sai a rinƙa mutsuke shi kuna shanye ruwan, kuna cin yaɗiyar haka domin samun lafiya daga ciwon suga ko kuma yi wa kai rigakafi daga ciwon. Allah ya sauwaƙe iya ba da lafiya. Haka kuma mai ciwon suga a koyaushe zai iya buƙatar zaitun domin yana da vitamin B3 da kuma vitamin B6 da vitamin B4 da kuma vitamin B1. Waɗannan su suke matuƙar taimakawa mai ciwon suga ta ɓangaren hanta, domin ita hanta ita take raba komai a sassan jikin mutum. To an ce duk abin da zai koma glucose a jikin jini, wai a cikin jini, to likitoci suna kiransa da siga. Sai ka sani cewa ita kanta hanta tana da manyan sassa hagu da dama. Tana da manyan sassanta na hagu da dama. Idan ka ci sukari girma uku, idan jikinka girma ɗaya yake buƙata, kai kuma ka zo ka ci har guda uku, to fa ba zai taɓa zama haka ba, ba zai ƙyale ka ba. Ɗayan za ta zauna ne a inda bai haka, inda bai kamata ba, don za ta cutar da kai. Za ta yi ta ajiye maka ragowar yayin da ka ci abinci wanda ba sukari a ciki, Sai ta ɗauki daidai yadda zai yi wadda ta ajiye maka a gefen nan ta baka, sai ka yi amfani da shi. To hakan zai taimaka maka. Idan kuma kullum abincin da kake ci mai siga ne, to sai fa ta ajiye maka su har sai wannan sassan nata sun cika. To wannan sigan shi yake dawowa sassan jikin ɗan adam, sai kaga komai ya daina aiki daidai a jikinka, sai dai ƙodarka ta rinƙa ɗaukan zafi, gumi ya rinƙa yawan keto maka, za ka yi ta fama da yawan fitsari akai-akai. Da zaran ka sha ruwa kuma za ka ji fitsari. Take sai kasala ya fara damunka, daga kasala kuma sai rama. To wannan shine ciwon suga. Don haka sai a fara magani tun kafin abin ya fi ƙarfinka. Allah ya sauwaƙe ya ba da lafiya cikakkiya, amin summa amin. Sai kuma maganin typhoid. Akwai kayayyaki da za ka yi amfani da su kamar haka: ɓawon abarba, rai ɗore. Na farko ɓawon abarba da kuma rai ɗore. Na uku ambutek. Idan aka samo waɗannan abubuwa uku, za a rinƙa dafawa ana shan su sau 4 a rana. Da yardan Allah za a warke a samu lafiya insha Allahu. Wani magani na typhoid ɗin kuma za a iya amfani da kanamfari da kuma zogale. Idan aka samu zogalen nan, a shanya ta a inuwa ba a rana ba ta bushe. Idan aka shanya ta bushe, sai a haɗa da kanamfarin nan a daka shi yayi laushi, sai a rinƙa ɗiba cokali ɗaɗɗaya ana sha a shayi har tsawon kwanaki 3. To da yardan Allah typhoid kam an yi bankwana da ita, za a samu lafiya. Allah ya sauwaƙe ya kuma ba da lafiya, amin summa amin. Game da mai fama da zazzaɓin malaria kuma, zazzaɓin nan na cizon sauro shine malaria, sai a samu waɗannan kayayyaki don magance matsalar kamar haka: zuma, zogalai, kanamfari. Idan aka samo waɗannan abubuwa guda uku, a shanya zogalen a cikin inuwa ta bushe. Idan ta bushe, a daka ta da kanamfarin nan, ya daku ya yi laushi ya zama gari. Idan ya bushe, sai a rinƙa ɗiban garin zogalen nan da kanamfarin ana zuba shi a cikin zuman nan ana sha cokali 2 sau 3 za a sha a rana. Idan Allah ya yarda, malaria kam to an wuce kanta, a miƙe garau da yardan Allah. Abu na gaba da za mu yi bayani a kai shine kukan yara. Idan yaro yana yawan kuka, kin rasa gane abin da ke damunsa, gashi kuma yana miki kuka mai rikitarwa, ke ma kuma kin kasa yadda za ki yi, kuma kina gigicewa, to kada ki damu. Ki samu toka mai kyau. Idan kika samu toka mai kyau, sai ki shafa masa a ƙirjinsa zuwa cikinsa. Da yardan Allah zai daina kukan nan, sai dai idan wani abu ne ya cije shi, to wannan kuma lallai maganinsa kukan nashi, sai dai in zafin abin ya bar shi da raɗaɗin cizon sun matsa mishi, sun ratsa shi zai kuka, in sun bar shi shikenan. Idan kuma kika haɗu da yaron da baya jin magana ko kuma baya ƙoshi da shan nono, zai yi ta faman zuƙa yana zubar miki da shi a banza. Ma'ana da zaran ya sha ya ƙoshi, amma ya ƙi sakewa har sai ya sha yadda zai masa illa, ya zo kuma yana faman yin tumbuɗi. To ‘yar uwa ki nutsu, ki samu fura da nono mai kyau, nonon ma mai tsami. Idan kika samu nono mai tsami da fura, ki dama shi, in kika dama ki bashi ya sha. To da yardan Allah zai daina wannan yawan shan nonon da yake miki, iyakacinsa zai sha daidai cikinsa yana ƙoshi shi kenan. Idan kuma yaronki ya isa yaye, ki haɗa masa magani da sauri kafin ki fara yaye shi. Ya fara sha kamar da sati ɗaya idan ya saura yaye, kafin ki yaye shi. Sannan sai ki rubuta masa bismillah ƙafa 19, ki bashi ya sha. A haka za ki ga yana sha, za ki yaye shi. Da yardan Allah babu abin da zai faru ga yaronki. Za ki yaye shi lafiya ƙalau, kuma ki gan shi babu rama ko kulafucin nono. Allah ya taimaka. Abu na gaba kuma, ki samo zuma. Idan kika samu zuma, sai ki samu zumanki mai kyau wadda ba mis, ki rinƙa lasa masa.
Rinƙa goge masa haƙorinsa, dadashinsa, saboda kar ya lalata masa haƙori. Insha Allahu za ki ga zai saurin fitar da haƙorinsa kuma ba tare da mummunan ciwo ba mai wahalar da yara. Allah ya wadata yaranmu da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Abu na gaba kuma za mu yi bayani akan raman yara ƙanana. Idan haka kawai kika ga yaronki yana ta rama ba tare da wani ciwo ko kuma wani dalili ba, to kada ki sa masa ido ki ƙyale shi, ki samu zogale ki kirɓa zogalen ki ya kirɓu, ki rinƙa ba shi ruwan yana sha. Da yardan Allah za ki ga ya miƙe, zai ma iya cin zogalen idan ya kai cin abinci, ki rinƙa ba shi yana ci. Idan Allah ya yarda zai warware ya yi kumarinsa ya miƙe garau. Abu na gaba kuma ki samu waɗannan kayayyaki kamar haka. Abu na gaba ki samu kardal da kuma zuma. Idan kika samu kardal ɗinki, a haɗa miki da zuma a rinƙa juya shi, sai a sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Haka zalika da daddare ma za a iya sha, zai haɗu sau huɗu kenan. Insha Allahu da zaran an yi haka za a samu lafiya. Da zaran an yi haka ‘yar uwa za a sami lafiya, a rabu da tari da kuma ciwon ƙirji. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sai abu na gaba kuma abin da ya shafi idanu. ‘Yar uwa, idan kina fama da ciwon ido ko kuma yaronki ko mai gidanki ko ‘yar uwanki ko ƙanwarki ko yayarki, to kada ku zauna haka, ku nemi waɗannan kayan kamar haka ku yi amfani da su. Ganyen zogale da kuma jijiyar zogale da kuma ganyen rama. Abubuwa ukun nan idan kika samo su, ganyen zogale, jijiyar zogale, ganyen rama, ki jiƙa su su jiƙu, sai a rinƙa sha ana wanke idon da shi. Da yardan Allah a cikin ƙanƙanin lokaci idon zai warke ya koma daidai. Allah ya ba mu lafiya. ‘Yar uwa, abu na gaba kuma wadda take damun maza da mata ita ce basir. Idan kina fama da basir, kada ki bari ya ci ƙarfinki, domin idan ya ci ƙarfinki zai iya rage miki sha'awarki, ya rage miki sha'awar mijinki. Kina ji kina gani kin zama koma baya, baki buƙatarsa. Kin ga lamari kenan ya fara lalacewa. Zaman aure ba zai yiwu ba a haka. Kullum sai an ji kanku, don ba zaman lafiya za ku yi ba idan dai ba wai ya samu haɗin kanki ba. To da zaran kin fara jin alamun hakan, maza ki garzaya ki nemi magani kamar haka: ganyen ɓaure, garin hano, sai kuma sabara. Idan kika samo su, ki haɗa su waje ɗaya, ki rinƙa shan su, a sha da koko ko da shayi ko kuma a kunu. Muddin kika yi haka kina sha, to da yardan Allah zai rugurguza wannan basir ɗin gaba ɗaya, ya cire miki shi. Idan ma da na duburanki ne, duk zai kore shi. Kwanaki ƙalilan za ki ji kin samu lafiya, ki rinƙa biya wa mijinki buƙatarsa yadda yake so, kuma cikin son ranki da jin daɗinki, ba wai akan dole ba. Kin ga kenan kin rabu da wannan matsala insha Allahu. Idan kika fara ɗiban na sha, idan ya huce ki sha, insha Allahu za ki samu lafiya da izinin Allah. Shi kenan sai a miƙe garau cikin ƙarfin jiki. Abin da yake gagaranki ki kasa yi, to yanzu sai dai ki gagare shi, domin wani ƙarfi da zai ƙara miki za ki iya yin komai, tunda kin rabu da laluran ciwon nan da ya dakusar da ke. Allah ya sauwaƙe ya ba mu lafiya, amin. ‘Yar uwa, kin san me za ki yi wa yaronki idan yaronki kika ga alamun yana fama da ƙyanda? To da zaran kin ga alamun ƙyanda yana tare da shi, gudun kada ta wahalar miki da yaronki ta munanta miki shi kafin yan ta ci ƙarfinsa da ciwon, to da kin ga alamunta ya masa yawa, sai ki nemi magani da sauri. Ki nemi waɗannan kayayyaki da zan faɗa miki kamar haka. Ki samu dayi da kuma tsamiyar maharba da kan kifi, sai ki haɗa su waje ɗaya, ki tafasa su. Idan suka tafasu, ki ba wa yaronki da yake fama da ƙyanda ya sha ko ta sha. Idan aka yi haka, sai a yi wanka da sauran.
Da yardan Allah za a warke cikin ikon Allah. Idan kuma kina so ki tsokano wa mijinki sha'awa ne, ko kuma mijinki ne yake da buƙata, ke kuma baki da ra'ayi, to sai ki haɗa waɗannan abubuwa domin tsokano wa kanki sha'awa, don ki biya wa mijinki buƙata, ki samu lada cikin son ranki, ku kasance cikin farin ciki da annishuwa. Sai ki nemi waɗannan kayan ki yi amfani da su kamar haka. Naman ɗanyen akuya, kai wayyo Allah, naman akuya nake nufi, kuma ɗan akuya. Sai ki samu kanamfari da namijin gallo. Idan kika samu waɗannan abubuwa, ki haɗa ki yi miya ke kaɗai, ki cinye abinki. Idan ma ke da mai gida ne za ku iya ci, ke duk wanda ya ci to sha'awarsa sai ta motsa. Duk wanda ya ci sha'awarsa sai ta motsa, za ta tashi lokaci guda, ba za ta kwanta ba kuma, to sai buƙata ta biya. Ko kuma ki haɗa wannan haɗin, shi ma na tsokano sha'awa ne da sauri. Naman ɗan akuya idan ya bushe, ki daka shi da namijin gallo da kanamfari, sai ki zuba a cikin abincinki ku rinƙa ci. Duk wanda ya ci to ba shi da nutsuwa fa sai sha'awar nan ta biya, domin sha'awarsa za ta tashi sai kuma ya biya ta zai kwanta. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka, mun gama da wannan fannin na magunguna. ‘Yar uwa, kin ji cututtuka da maganinsu da muka faɗi. Idan dai har kin bi yadda muka yi bayani, yadda aka faɗa miki, to cikin ikon Allah da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ki samu lafiya, ko yaronki ko yarinyanki zai samu lafiya, ko mai gidanki, duk za a samu lafiya da izinin Allah. Don irin wannan shine taimakon gaggawa da za ki fara yi wa iyalinki kafin ku je asibiti, don wani lokacin ma idan kun je asibiti, kafin a samu ganin likita tashin hankali ne, sai ki ga har mara lafiya ya galabaita. Wani ma yana samun yana ta faman suma saboda cunkoson asibitin gwamnati da yadda jama'a suke yi yawa. Wani mara lafiya ma baya samun ganin likitan, abin tausayi. Mata masu laruran hawan jini da ciwon suga yawancinsu tsofaffi ne. Haka za su yi ta sammako tun asuba, irin na ƙauyukan nan ma haka suke ta fama, sai dai su zo su kwana a asibiti saboda matsalan da suke fuskanta na asibiti. Wasu na cikin gari kuwa waɗanda suke da 'ya'yan da za su kama musu layi, kafin assalatu ɗansu zai zo ko wani nasu ya kama musu layi, sai dai kawai su yi sallar asuba a cikin asibitin. Idan marar lafiyar ta iso, sannan ya kama gabansa, wato ya tafi wajen neman abincinsa. Haka rayuwar take. Amma wani ɓangaren sai ki ga dukkanin sammakon nan na 'yan hawan jini da ciwon suga da waɗanda ake kawo su magashiyan ba a samun gama duba su, sai a ce an karɓi iya katunan da likita zai gani, ragowar su tafi sai gobe. Ni ban san me yasa ake haka ba, ko babu wadatar likitoci masu maganin wannan larura ne da ba za a iya duba marasa lafiya a wannan ranan ba? Oho, gaba ɗaya. Don Allah a yi duba ga wannan matsala, ga wannan lamari namu, a rinƙa taimakawa bayin Allah, domin taimakawa wa bayin Allah, domin talakawa suna shan wahala wajen waɗannan cututtuka. Idan ma mutum yana samu ya ga likitan ɗin, sai ka ga an rubuta masa magani na dubbannai ko kuma na dubu wani abu wadda ba lallai ya iya ba. To wasu fa ba su da hali, ba su da mai tallafa musu, iyalansu ma ba su da wani ƙarfi, suna ta ciyar da gida ne kawai, ba wai wani abu ba, ba sayan tsadaddun magunguna ba na dubunnai ba. Wani fa gwamnati ba ta da hanyar, wai gwamnati ba ta da hanya da za ta taimaka ne a sauƙar da farashin magungunan nan? Haba ‘yan uwa, hakika bayan Allah muna cikin wani hali na tsadan magunguna, maza da mata. Abin tausayi ma sai ka ga wasu ɓangare na masu awon ciki, idan fa aka ce ranar Litinin ce, mata fa da zaran an yi kiran assalatu za ka sun fito suna asibiti, waɗanda waɗansu mazajensu ne suke da abin hawa suke kawo su, waɗansu kuma mazajen nasu ba su da abin hawa, dole ne mazan za su nema musu mai babur ya kai su, duk tsadansu. Haka za su tashi su zo da asuba don kawai a kai su da wuri. Mace za ta fito da asuba, ta bar 'ya'yanta, ta bar mijinta, ta tafi bin layi karɓan kati wai na awo.
Haka fa za ka ga mata masu ciki kamar ruwansu ake yi, abin ma har abin tausayi, suna bin layin karɓan katin awo. Abadan Allah, wannan wani irin hali ne muke ciki? Ƙasarmu me take so ta zama ne, ko kuma me ta zama? Idan fa rumfan awo ta cika da mutane akan bencina, mata za su yi ta faman bin layin awo a tsaitsaye, babu wurin zama. Haka za su yi ta lankuwa, su yi ta zagaye rumfan nan. Waɗansun su ma su ma suke yi, waɗansu haka suke kwana a wurin. Sai ki ga layi har ƙofan emergency. Amma fa wani abin takaici da abin haushi ma da tashin hankali, idan fa aka tashi raba katin, iya matan da suke cikin rumfan ne kaɗai zaka ga sun samu katin, su za a rabawa. Waɗanda suke gefe, ɗaruruwan mutanen da suke tsaye suna bin layi kuma, sai ka ji wai an ce kati ya ƙare, su tafi sai wani sati. Wannan wani irin rayuwa muke ciki? Wani abin tausayi ma, wata tana sahun gaba fa, sai ka gani ta zo tun asalatu, tun asuba, kasancewar kwanakin da take yi yana damunta. Yarinya ga sunan sun kasance a wasu yanayi, yarinta ko kuma yarinyarta da take goye a bayanta, saboda babu wadda za ta bari a gida. Amma duk da haka ba za a tausaya mata ba, amma wai sai ka ga an hana ta kati, su yi rantsuwa wai ba za su kai, ba za su ba su ba, ba za su baki katin awo ba saboda kin zo da goyo. Wannan wani irin rayuwa muke ciki? Haka za ka ga mata su yi ta bin mai raba kati suna musu magiya a taimaka musu a ba su kati, amma sun hana su kati wai saboda ta zo da goyo. Za ki ga wasu mata ma har kuka suke saboda tsabar baƙin ciki. Sun san ɗumbin ayyukan da suka bari a gida da kuma yaransu, duk suka tsallake suka taho asibiti. Sun buga wannan uban sammakon zuwa asibiti, amma fa ƙiri-ƙiri kana ganin katin awo an hana ka. Haba ‘yan uwa, ba mu da imani ne? Ba za mu ji tausayin ‘yan uwanmu ba? Kana bin su kana magiya kana komai, su hana ka, amma su hana ka katin awo, kamar waɗanda za su baka katin nan, katin shiga aljanna. To ko katin shiga aljanna ne, ya kamata ku tausaya. Ya ilahi ya lillahi, haba jama'a, me muke so mu mayar da kanmu ne? A ce ko yaya idan ka samu wani matsayi wadda al'umma za su karɓi wani abu a hannunka sai ka wahalar da su, shi kenan ka samu dama da za ka tozarta mutane. To katin awon nan nawa yake? Katin awo ne fa ake buƙata. Don kawai ni na ga akwai wadatattun nurse nurse ne masu awo a wajen, wanda duk yawan jama'a ba za su iya kula da su ba, wai babu ma'aikata ba ne. Don Allah, don darajan Annabi, a yi duba da idon basira. Shugabanninmu, ku tallafa, a tallafa wa ƙananan yara da ingantattun domin inganta lafiyarsu, domin yaran nan sai an tallafa musu. Masu tasowa nan gaba su ne fi manyan gobe. A taimaka wa mata masu ciki, saboda mai ciki a bar kulawa ce a ko'ina, a bar kuma tausayawa ce, a tausaya mata, saboda laluran da yake jikinta abu ƙalilan ne zai iya haddasa mata hawan jini ko kuma samun wata matsala ita da bebinta. A duba ‘yan uwa masu muƙamin nan, a taimaka a tallafa wa tsofaffi, domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ku daraja furfura ko da furfuran kafiri ce. To ina kuma ga ɗan uwanka musulmi? Domin kowane ɗan adam Allah bai yiwo shi a banza ba, akwai wata baiwa ta daban ta musamman wadda idan Allah bai bayyanar da baiwan nan nasa a duniya ba, wallahi zai bayyanar da ita ranar lahira. Wani fa kana ji kana ganin shi talaka ne, fakiri, gashi nan ba shi da yadda zai, a ƙarƙashin ka fa yake samun na cin abincinsa. Wai idan ka so wani abu ƙalilan ɗan abu a gare shi, idan ya haɗa ku sai ka ci mutuncinsa, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, ka ƙasƙanta shi, wai kana ganin babu wata rana da zai maka a rayuwa. Ina ka sani ko ranar lahira lokacin da ake nafsi nafsi, kowa yana ta kansa, ɗa yana gudu yana ɓuya don kada ya ci karo da iyayensa su roƙe shi ya ɗan musu lada, ko da daidai da ƙwayar zarra ba zai iya ba su ba, domin shi ma ta kansa yake yi, yana neman mai tallafa masa. Amma wai idan ka yi zaman lafiya da maƙocinka, Ka yi taimako ga mabuƙata don Allah, kuka zauna da jama'a lafiya, ka so kowa, ka nuna ɗan uwanka musulmi, ka nuna masa ƙauna, ka taimaka masa lokacin da yake neman taimako, sai kaga kai ma Allah ya taimaka maka ranar lahira, domin shi a nan Allah a nan ne ya bashi nashi baiwa. To idan kuwa haka ne, lallai tasa baiwar ta fi taka ma, domin kai naka baiwan a nan duniya ne iyakacin ta, banziyar baiwa ma mara amfani a duniya, kuma baka yi yadda za ka nemi lahiranka da wannan baiwan naka na duniya ba. Ka tsaya shirme da ita da wasan banza, ka aikata abin da ba zai amfanar da kai a lahira ba. Allah ka taimaka mana, Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu ikon aikata alheri a duniya da lahira, amin. Yanzu kuma mun gama da wannan fannin, za mu shiga fannin addu'o'i don kariyar kanmu a nan duniya da kuma samun tsira ranar gobe kiyama. Allah ka cece mu, ka cishe mu, ka samu aikata alheri, amin summa amin. Yar uwa, ɓangaren addu'o'i za mu fara a halin yanzu. Abin da yake wahalar da mu kenan, musamman ma mata, wato haihuwa ko kuma ciwon naƙuda. To ga magani domin samun sauƙin haihuwa. Idan har kika haihu mahaifa bata faɗo ba, abin da za ki yi ta faɗo kaɗan ne, da kuma magungunan da za ki samu na cututtuka bayan haihuwa, ki samu lafiya da yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kenan. Don haka za mu shiga bayanin kai tsaye yadda za ki haihu lafiya da yardan Allah. Sai a rubuta wannan ayar. Abu na farko, za a rubuta miki Suratul Mulki gaba ɗayanta. Duk yanda kika ji a cikinki yana motsi, sai ki ɗora hannu akan cikin, ki karanta Suratul Mulki. Duk sanda kika ji cikinki yana motsa miki, ki rinka ambaton Allah. Da zaran kin fara naƙuda, a rubuta miki wannan sura ƙafa uku ki sha. In Allah ya yarda, za ki aihu cikin sauƙi ta gajeriyar naƙuda. Allah ya bamu naƙuda mai sauƙi, ya raba mu da ciwon haihuwa lafiya, amin summa amin. Wannan kenan. Idan kina son ki samu sauƙin naƙuda ki haihu da wuri da yardar Allah, sai ki nemi garin hulɓa nan. A samu ruwa kofi ɗaya, sai a ɗebi garin hulɓan nan cikin cokali ɗaya, a jiƙa shi da ruwan nan a kofin, a bashi ya ɗan jiƙu. Idan ya jiƙu aka bar shi, sai a baiwa mai naƙudan ta shanye. Cikin hukuncin Ubangiji za ki haihu lafiya, ki gan kuke da jaririn ku garau, ana nan ana san barka. Idan kuma kina so ki haihu lafiya da yardar Allah, ruwan sha'ir za a samu na gaba. Ana son mai ciki ta samu ruwan sha'ir ta ajiye. Da zarar ta ji naƙuda ya motso mata, sai ta sha ruwan sha'ir ɗin nan. Cikin ikon Allah za ta samu sauƙin ciwon nan kuma ta haihu lafiya da gajeren naƙuda ba tare da ɓata lokaci ba. Za ta haihu ita bebin ta ƙalau. Haka kuma idan kina so ki haihu lafiya da yardar Allah a gajeriyar naƙuda, ki samu habbatus sauda, man shanu, zuma. Idan kika samo waɗannan abubuwa, ki haɗa habbatus sauda da man shanu da zuma, sai ki kwaɓa a riƙa baiwa mai naƙuda tana sha. Irin masu wahala wajen naƙudan nan, haƙiƙa za su samu sauƙi kuma ta haihu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci da yardar Allah. Sai kuma haɗi na gaba, ana haɗa wa mata wannan kayan kamar haka: habbatus sauda, man shanu da zuma. Idan aka cakuɗa aka ba mai naƙuda, ita ma za ta haihu lafiya. Idan kuma mace ta haihu mahaifa bata faɗo ba, sai a nema mata wannan abin, a bata almur. Idan aka jiƙa mata almur aka ba wa matan nan ta sha, wato mahaifa bata faɗo ba fa kenan, wadda ta haihu mahaifa bai faɗo ba. Idan aka bata almur ta sha, da yardan Allah, cikin ikon Allah mahaifa za ta faɗo ba tare da wani jinkiri ba. Allah ya taimaka. Abu na gaba kuma, idan mace ta haihu mahaifa bata faɗo ba, shi ma wannan sirri ne na gaba, sai a sama mata musdaki, a samo a niƙa mata, a niƙa shi sosai, sai a jiƙa shi a ruwa a bata ta sha. Da yardan Allah zai faɗo ba tare da ɓata lokaci ba, cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya taimaka ya ƙara sauƙi. Allah ya raba mu da ciwon cututtuka da kuma ciwon naƙuda lafiya. Idan kuma kina so ki haihu lafiya da yardar Allah, shi ma wannan wani sirri ne na daban. Wani lokaci ba bushewar gaba shi yake sa naƙuda yayi wahala da samu, saboda rashin danshi danshi da zai samu a wurin shine zai jawo mata daɗewar naƙuda. Ki samu hulɓa, idan kika samu hulɓan ki kika ajiye, da zaran kin ji naƙuda ya fara damun ki, sai ki jiƙa ta ki shiga ciki. Idan kika dafa ta da ɗuminta, sai ki shiga ciki ki zauna zuwa ya huce, za ki haihu lafiya. Idan kuma haɗi na gaba ne, ki samu Saboda matsalar bushewar gaba, wannan ma sai ki samu zuma da zaitun, kullum ki rinƙa sha kina wanke gabanki da shi fes-fes da sabulu, ki shafa masa man zaitun in kin wanke. Da zaran haihuwa ta zo, za ki haihu lafiya lumu, ki haifi ɗanki, domin gabanki da laushinsa da taushinsa ba a bushe yake ba, babu wani gautsi, bare kuma ɗan ya taho a ce wai sai gaba ya ƙaru. Idan dai kika yi haka kina shafe gabanki da man zaitun, zai yi laushi, ya yi taushi. Haihuwa na zuwa miki, ɗa zai faɗo sumul da shi zai fito, gabanki ma ba zai samu wani abu ba bare ki sha wahala. Allah ya taimaka ya ƙara sauƙi da lafiya, amin summa amin. Abu na gaba, idan mace ta haihu ta zo tana murƙususu wajen ciwon ciki, to ga maganin da za ki yi amfani da shi. A nemi waɗannan kayayyaki, a samu habbatus sauda da zuma da man shanu. Idan aka haɗa mata habbatus sauda da zuma da man shanu, aka ba wa matan da ta haihu maranta ke mata ciwo ko kuma ciwon ciki, to cikin ikon Allah sauƙi zai samu, zai daina mata ciwon nan. Allah ya ƙara sauƙi. ‘Yar uwa, da zaran kin haihu Allah ya sauke ki lafiya, sai ki yi gaggawan yi wa yaron ki addu'a domin kariya daga fitina da rashin ji da kuma mugun aiki, wato zina. Bayan kin haifi jaririyarki ko jaririnki, sai ki dafa masa, ki dafa kansa ko ki dafa kanta, ki yi bismillah, ki karanto masa Fatiha kafa ɗaya. Insha Allahu idan kika yi wa yaronki haka, Allah zai tsare shi, ya tsarkake zuciyarsa daga fitina da kuma rashin ji na yara. Allah ka tsarkake zukatan yaranmu, ka shirya mana su zuwa tafarki madaidaici, amin summa amin. Haka kuma duk matar da ta afka cikin bala'i na zina ko kuma wata ko kuma wani ko wata da suka kasance cikin harka na bala'i na zina, to akwai yadda za a yi, to sai a aikata mata wannan addu'o'i kamar haka. Wannan sirri ne babba, insha Allahu idan har an yi wannan addu'a Allah zai yaye mata. Da farko a samu rigar wacce take aikata zinan ko kuma shi wanda yake aikata zinan, sai a karanta suratul Ikhlas kafa 1001, a karanta a tofa a jiki, sannan a karanta ayatul kursiyu kafa 313, sai a tofa a jiki, sannan a karanta abu na uku, a karanta suratul mu'uziyan kafa 1000, duk da dai ana to duka a tofa a jikin rigan ɗin. Bayan an gama karantawa da tofawa, sai a bata rigan ta saka ko a bashi ya saka. Insha Allahu Allah zai shirye shi ko ya shirye ta, ya gyara halin ta shiryu. Wannan shine babban sirri, babban addu'a, domin an tabbatar da ingancinsa. Sai dai idan kai da ka karanta ɗin ne kake da matsala ko kuma baka yi daidai ba ko kai kuskure, muddin aka yi haka, to da yardan Allah addu'an nan ta karɓu, don neman tsari daga sharrin shaiɗanu, sharrin shaiɗanun maza da kuma sharrin zina. Duk wanda aka yi ma wannan addu'a a jikin rigarta, aka ba ta rigar ko aka ba shi rigan ya saka, ba za ta taɓa sha'awar aikata zina ba ko ba zai taɓa ba. Allah ka ƙara shiryar da mu, amin summa amin. Allah ka shirya mana ‘ya'yanmu, ka tarbiyyantar mana da su bisa tafarkin addinin musulunci. Ga addu'ar da na manta ban saka muku ba tun farko kuma ya kamata na sa, domin ita ma tushe ne na waɗannan haɗin, wato addu'ar da miji da mata za su yi lokacin kwanciya a aurensu wajen saduwa fa kenan idan an gama komai, domin idan ciki ya samu wannan lokaci sai a samu tsarkakakkiyar zuri'a mai kyau. Bismillahi, Allahumma jannibna shayɗana wa jannibis shayɗana ma razaqtana. Amma fa idan da Hausa mutum zai faɗa, sai dai ce: da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ya Allah ka nisanta shaiɗan daga gare mu, ka kuma nisanta shaiɗan daga abin da zaka azurta mu da shi. Amma fa ana so idan miji da mata za su sadu, ko miji zai sadu da matarsa ko amaryarsa, ya yi saurin fara wannan addu'a domin ta zama kariya a gare su daga shaiɗanu. Wannan ita ce addu'ar da ake so ma'aurata su rinƙa yi lokacin da za su sadu da junansu don neman tsarkakakkiyar zuri'a. Allah ya taimaka mana, ya tsarkake mana zuri'armu su zamo ‘ya'ya na gari masu tarbiyya irin ta addinin musulunci. Ka kare mana su, ka kiyaye mana su daga sharrin duk wani abin ƙi da faɗawa kowace irin mummunar ƙaddara. Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka yi mana katangar ƙarfe tsakaninmu da shaiɗan. Amin.
To a halin yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga addu'o'i domin samun kan mai gida. Addu'ar da za ki yi, ‘yar uwa, domin janyo hankalin mijinki gare ki, ki samu kansa ba tare da wahala ba. Shikenan, wazalal. To ki saurari addu'ar nan fa da kyau, sannan kuma zan faɗo muku sirrin abin. Za ki karanta wannan addu'a a jikin dabino ko kuma ruwa za ki a cikin wani abin sha, sai ki ba wa mijinki ya ci ko ya sha. Idan na ci ne a dabino za ki yi, idan sha ne a ruwa, zai ji yana tsananin ƙaunarki da begenki, ya daina miki wulaƙanci da cin zarafinki, sai dai tattali da kulawa. To sai dai ‘yan uwa mu ji fa tsoron Allah, kada mu aikata wannan addu'a saboda wani manufa ta daban. Domin ki mallake mai gidanki, ki juya shi yadda kike so, wannan zalunci ne muddin za ki yi haka. Don haka ga duk mai buƙatar wannan addu'a sai ta neme mu domin tabbatar da abin da take buƙata da abin da ya kamata ta yi da yadda za ta yi addu'an ɗin, sai a mata bayani. Wannan kenan. Da zaran kin ga mijinki yana yi miki fisge-fisge ko kuma wani irin yanayi na ɗauke kai, ya tsiri fushi da ke ba gaira ba dalili, da kin yi magana sai faɗa, to sai ki yi sauri ki ɗauki mataki don gujewa kanki faɗawa tashin hankali. Ki karanta Bismillahir rahmanir rahim ƙafa 86, ki tofa a ruwa ko a lemo, sai ki ba wa mai gidanki ya sha. In Allah ya yarda za ki yi mamakin mijinki yadda zai so ki, zai miki so mai tsanani, ya daina ɓata miki rai, sai dai ku yi zaman jin daɗi da fahimtar juna, ki zamo abar tattali a gare shi da kulawa. Duk lokacin da kuma kuka samu rashin fahimta ko rashin kulawa daga mai gidanki ko kuma wani shiga tsakaninku, sai ki lizimci karanta wannan addu'ar da zan karanto muku yanzu. In Allah ya yarda Ubangiji zai daidaita tsakaninku, ko da mahassada ne to ba zai ba su nasara ba. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ma alimtu minha wa ma lam a'lam, wa na'udzu bika min sharri ma alimtu min huwa ma lam a'lam. To ba lallai ne wasu su ɗauka ba, kasancewar wani bai cika ɗaukan abu a ji ɗaya ba. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ma alimat minha wa ma lam a'lam, wa na'udzu bika min sharri ma alimtu min huwa ma lam a'lam. Wannan ita ce addu'ar. Sannan kuma sai a cikita da Allahumma agni bil ilmi wa zayyinni bil khairi wa karimni bit taqwa wajabnibni bil afiya. Idan fa kika lazimci wannan addu'o'i, da yardan Allah za ku dace ku samu zaman lafiya, ki samu kan mai gidanki, ku yi ta wasa da junanku da dariya, ku faranta ran junanku, ku kasance cikin nishaɗi da jin daɗi. Idan kuma mai gidanki kika lura hankalinsa ya tafi wani wuri ne, domin karkato da hankalin mai gida a kanki, ko yana fushi da ke, kina so ya daina, ki ja hankalinsa cikin addu'a da kuma biyan buƙata daga Ubangiji, sai ki yi nafila raka'a biyu. A sujjadanki na ƙarshe sai ki ƙasƙantar da kanki ga Ubangijinki, ki faɗa masa buƙatunki. Bayan kin faɗi buƙatunki sai ki karanta La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Za ki karanta wannan addu'a a sujjadanki na ƙarshe kafa 41. Ba za ki gushe ba kina karantawa har sai kin gama. Ba za ki gama ba ma sai kin ji sauƙi a zuciyarki cikin ikon Allah. Kina tashi kuwa da safe za ki ga sauyi a fiskan ogan. Nan fa za ki ga tattali da rarrashi da baki san da shi ba, yana baki baki yana ƙoƙarin shawo kanki akan saɓanin da kuka samu na kwana biyu. Idan wani ɗan saɓani ya shiga tsakaninki da mai gidanki kuma kina so ki same shi a hannunki, to sai ki yi wannan addu'a. Sannan kuma ga wata addu'a ta musamman. Idan kina buƙata, ki tashi ki yi alwalanki mai kyau, ki sa suturanki mai kyau, ki samu wuri mai kyau mai tsarki, wajen da babu kowa a wajen sai ke kaɗai sai mahaliccinki, don ba a so ki yi magana da wani yayin da kika fara. Ki shimfiɗa dardumanki mai kyau shi ma, ki kalli gabas, ki yi wannan wuridi da zan faɗa miki ƙafa 1000.
Addu'ar da zaki yi wuridin nan nata shine la ilaha illallah sayyidina Muhammadu shafi'ullah, la ilaha illallah sayyidina Muhammadu shafi'ullah, la ilaha illallah sayyidina Muhammadu shafi'ullah. Zaki faɗi wannan addu'an ƙafa 1000. Duk inda kika yi ƙafa ɗaya sai ki tsaya ki karanta wannan addu'a kafin ki ci gaba. Allahumma bi hurmati la ilaha illallah sayyidina Muhammadu shafi'ullah. Ki ci gaba. Allahumma bi hurmati la ilaha illallah sayyidina Muhammadu shafi'ullah an tazziba liquluba bi ibadika azma'in hatta yaqa'udu wa yuhabu bi muhabbati wal mu'awati wal adabi bi harmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Idan kika yi wancan ƙafa ɗaya, sai ki yi wannan addu'a ƙafa ɗaya, za ki yi wannan addu'a kuma ƙafa 100 kenan. Kin yi wannan ƙafa 100, wancan ƙafa 1000 har ki gama. Idan Allah ya yarda da washe gari kina tashi da safe za ki ga sauyi a wajen mai gida, zai sake miki fiska cikin wasa da dariya, za ku kasance cikin nishaɗi. Ya rinƙa cewa yau uwar gida mai kike so ne a kawo miki? Zai rinƙa jin wani tsumi na ƙaunarki yana shiga gare shi. Ki gwada ki gani yar uwa, domin samun kan mai gidanki babu boka, babu tsafi, babu tsubbu, za ku zamo aminan juna, ba za ku ɓoye wa junanku matsalar ku ba. Haka kuma duk sanda mace ta shiga cikin wani ƙunci na hali na rashin kulawa daga mai gida, ko kuma wani ya shiga tsakaninki da mai gidanki, to ki lazamci addu'o'i, domin addu'o'i na musamman ne. Idan Allah ya yarda to komai zai daidaita. Idan kuma mai gida yana da mata da 'ya'ya ba su haɗin kai a gidan, suna fama da faɗa da masifa koyaushe, to ga abin da ya kamata kai a matsayinka na mai gida ka yi. Sai ka tashi da kanka ka rubuta wannan aya: summa anzala alaikum min badi al gulma. Idan kika kai haka, kai mai gida, ka rubuta zuwa ƙarshenta, sannan kuma sai ka ƙara rubuta wannan aya ta gaba, Muhammadun Rasulillah, shi ma har zuwa ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. Sai ka sake rubuta wannan aya ma, ƙala Musa ma azimtum bisa aminu annallaha sayyab ɗalihu annallaha la yusallu amalal nafsi. Wannan aya ma sai a rubuta. Idan ka gama rubutawa sai a yi laya a rataye a ɗakin kowace daga cikinsu. Da yardan Allah za a samu zaman lafiya da haɗin kai. Don Allah ‘yan uwa, mu daina gaba da juna. Duk wanda Allah ya haɗa ka zama da shi, dole ne ka yi haƙuri da shi. Gaba ɗaya sai an yi haƙuri. Gaba da juna bai da kyau kuma ba ta da daɗi. Kun sani fa cewa duk mutumin da ya kwanaki 3 bai yi magana da ɗan uwansa musulmi ba saboda gaba, to wallahi idan ya mutu a wannan hali a kwanaki ukun nan, idan mutum ya mutu wallahi wuta zai tafi. To me yayi zafi da zaka ɗauki gaba da ɗan uwanka musulmi? Kai ko mutum ne ka ga ba zai amsa maka magana ba saboda kuna gaba, ka yi masa magana ko zai dake ka ne. To idan kai haka har ga Allah ka fita laifi. Abu ƙanƙani zai sa zuciya ta jawo mana fushi mu aikata gaba, kuma mu aikata abin da zai zo ya zame mana tashin hankali da fitina da saɓawa Ubangiji saboda kawai ka bi son ran zuciyanka. ‘Yan uwa, mu tuna mana rayuwar nan duka duka guda nawa take ne? Kana kallo kana harkokinka, kwatsam sai dai ka ji ka mutu babu kai. Tunda mutuwar fa a yanzu ba sai ka yi ciwo ba. Allah, don girmanka, don zatinka, Allah ka nufe mu da aikata alkhairi. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada, mu tashi da ita. Albarkan nabiyin rahamati sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan ɓangare na addu'a. Yanzu za mu shiga ɓangare na zikiri wadda mala'ika ya koyar da ma'aiki, wayo Allah, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu addu'o'i. Idan mun karanta, za mu samu lada a wajen Ubangiji, kuma Ubangiji zai tsare mu bayan lada, ya kare mu daga duk wani abin da muke jin tsoro, kuma mu samu kariya daga kowane irin abin tsoro, kuma ya kiyaye mu, mu kuma samu mafita daga duk wani abin da halin da muka tsinci kanmu. Bismillahi, ina farawa da sunan Allah mai girma, mai rahama, mai jin ƙai ga mu bayansa muminai. Bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal kaba'is wa min ash-shaytanir rajim. Wannan addu'a ita ce ta shiga banɗaki. Sai ka shiga banɗaki da ƙafar hagu, duk wani mugun shaiɗani ko aljanin da yake ciki, wallahi sai ya fita ya baka waje. Ka yi abin da za ka yi ka gama. Idan ka gama za ka fito kuma, sai ka karanta addu'ar fitowa daga banɗaki. Ita kuwa sai ka ce, gufranaka, gufranaka, alhamdulillahi allazi azhaba anni wa afani. To wannan kenan. Niyya yayin fara alwala kuma, bismillahi nawaitul fara'ilul, kun san sauran. Bayan gama alwala kuma, addu'ar da mutum zai yi shine, ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma inni, wayo Allah, Allahumma aj'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Wannan kenan. Idan kuma mutum yayin ruku'u kuma, Allahumma ba'id baini wa baina kaɗaya kama ba'atta bainal mashriqi wal maghrib. Allahumma naqini min kaɗaya kama yunqa sawbu abyadu min ad-danas. Allahumma aksilni min kaɗaya bil salji wal barad. To, gaskiya kan da babban aiki a gare mu, wani ba lallai ma ya iya ba, wani kuma bai iya ba. To Allah ka karɓi ibadunmu. Idan kuma mutum ya ɗago daga ruku'u kafin ya tafi sujjada ne, zai ce hamdan kasiran ɗayyiban wa mubarak fihi, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhu ilaihi. Idan kuwa ya taso tsakanin zaman sujjadan farko da ta biyu ne, rabbi gifirli warhamni wafsinni wajburni wa afini warzuqni warfa'ani. To lallai addu'o'in da yawa. To Allah ka samu dace. Lokacin da ka yi tahiyan ƙarshe kuma, kafin sallama, za ka yi salati ga annabi a tahiyanka ta ƙarshe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahima innaka Hamidul Majid. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabil jahannama wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihil. To ina ga dai da dama kun san sauran. Addu'a yayin fita daga gida kuma, bismillahi tawakkaltu ilaihi wala haula wala quwwata illa billah. Addu'ar da zaka yi idan zaka shiga gida kuma, bismillahi walajna wa bismillahi karajna wa ilaihi rabbana tawakkalna. Addu'a lokacin da zaka tafi, zaka shiga kasuwa kuma, La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Addu'ar da zaka yi idan ka tashi daga bacci kuma, Allahumma lillazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Addu'a lokacin da zaka kwanta bacci kuma, bi ismika Allahumma ahaya wa bismika amutu wa ilayhin nushur. Addu'a lokacin da mutum zai yi lokacin da ya juye cikin baccinsa kuma, la ilaha illallahu wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma azizul gaffar. Addu'ar wadda ya kasa bacci kuwa ko kuma ya razana a cikin baccinsa ya kasa komawa, a'udhu bi kalimatillahi tammat min gadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamzati shaytani wa an yadurruhu. Addu'an da mutum zai yi bayan ya tashi daga baccinsa kuma, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi aliyil azim. Addu'ar da mutum zai yi lokacin da zai hau abin hawansa kuma shine bismillahi walhamdulillahi subhanallazi saqar lana haza wa ma kunna lahu muqrina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Addu'ar da mutum zai yi lokacin cin abinci kuwa ita ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Addu'a da mutum zai yi lokacin da ya gama cin abinci kuma ita ce alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi allazi ada amani wa ashrafni wa aj'alni minal muslimin. Addu'ar da mutum zai yi lokacin da ya sha ruwa kuwa lokacin azumi, zahaba zama'u wa tallatil urubu wa sabatil arju insha Allah ta'ala. Addu'a da mutum zai lokacin buɗe baki kuwa, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala arzika. Addu'ar da mutum zai yi domin nema wa yaransa tsari kuma ita ce a izukum bi kalimatin lahi tammati min kulli shaiɗan wa hamatin wa min kulli ainin hamma wa min kulli ainin hammatin. Addu'ar da mutum zai yi wa yaransa idan za su fita daga cikin gidansa shine innal lazi farada alaika qur'ana laradduka ila ma'ad. Addu'ar da mutum zai yi lokacin da zai sa sababbin kayansa kuma ita ce Allahumma lakal hamdu anta kasautani as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Addu'ar da mutum zai yi lokacin sanya tsofaffin kayansa kuwa ita ce alhamdulillahi allazi kasani haza sauba wa razaqtani min ghairi haulin minni wala quwwati. Addu'ar cire tufafi kuma bismillahi ya rabbi. Kaɗan fa kenan daga cikin addu'o'in da za mu iya kawo muku, addu'o'in da annabinmu annabi ya koyar da mu don nema wa kanmu tsari. Duk da dai da zaran ka karanta addu'an nan a lokacin da ka karanta za ka samu lada. Idan ka fito daga gidanka to cikin ikon Allah za ka je inda za ka je ka dawo lafiya, ka dawo gidanka ka shiga gida kana cikin tsarin Ubangiji lafiya. Haka idan yaron ki zai fita ma ki masa addu'a, ki shafa kansa ki masa addu'a a jikinsa, to yana cikin tsarin Ubangiji, babu abin da zai cutar miki da shi har ya je ya dawo cikin ikon Allah. Idan kuwa kika yi hakan, insha Allahu za ka hau abin hawanka kai ma in kai lokacin hawa, da yardan Allah, Allah zai tsare ka, ya kare ka daga faɗawa cikin kowane irin hatsari, ka je inda za ka je ka dawo lafiya kana cikin tsarin Ubangiji. Haka idan kika yi wa yaronki addu'a lokacin da zai kwanta, wallahi Allah zai tsare miki shi, ya kare miki shi daga aljanu ko wani mugun mutum na daban. Ba zai cuce shi ba, za ki ga yana firgi ba zai ki ga yana firgita ba, domin yana cikin tsarin Ubangiji. To alhamdulillah, a nan Allah ya nufe mu da kawo Ƙarshen wannan babi ma Allah ya nufe mu da yin addu'o'in nan don nema wa kanmu tsari da kuma ‘'yan uwanmu da kuma tsari daga mutum da aljan da duk wani abin ƙi na cikin halitta ko abin tsoro. Alhamdulillah. A cikin littafi na uku dai, a lokacin da Allah ya Isra'i da Mi'raji da Annabi ya je, lokacin da ya je ya ba mu labarin irin matan da ya gani a cikin wuta da irin azabobin da ake musu. Muna sa irin waɗannan bayanai ne domin ya zama tunatarwa a gare mu ‘yan uwa musulmai baki ɗaya. To haka ma mazan ma ga irin wanda Annabi ya ba mu labari a kansu, ya gansu a cikin wuta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya ga wasu mazaje su ma an juya su bisa fiskokinsu a doron bayansu. A doron bayansu kuwa akwai dutse na jahannama, ga mala'iku suna dukansu da guduma na baƙin ƙarfe. Sai ya ce, su waye waɗannan? Sai Jibrilu ya ce, waɗannan su ne masu yin luwaɗi, waɗanda suke zakewa daga mazaje ‘yan uwansu bayin Allah. Sai kuma ya sake ganin wasu mazaje da mataye, su ma ana yi musu walda da ƙarafan gidan wuta, kuma gashin kansu ya yi baƙi ƙirin, gazar zarƙama zarƙaman macizai suna maƙale a wuyansu suna saransu. Idan sun sare su, naman jikinsu yana yankewa, yana zazzagewa, ya zagonye ƙasa, a sake dawo musu da halittarsu sabuwa, a ci gaba da yi musu azaba ba sauƙi. Jibrilu ya ce, waɗannan su ne waɗanda suke ɓoye kuɗi da daloli, ba su ciyarwa kuma ba su sadaukar da ita don Allah. Sannan kuma ya ga wasu mazaje da mataye su ma a haɗe, akwai nama mai daɗi a hannunsu na dama, akwai kuma nama mai ɗoyi da mara daɗi a hannunsu na hagu, amma fa ba su cin nama mai daɗi mai kyau ɗin nan, sai dai kawai suna cin mai ɗoyin nan. Sai Jibrilu ya ce, waɗannan kuma su ne waɗanda suna da matansu na aure, sai su je su bar su su aikata zina, ko kuma ita kanta matan ɗin tana da mijinta na aure sai ta bar shi ta je ta yi zina. Sannan kuma ya sake ganin waɗansu mataye da mazaje an mai da gabansu ta bayansu, ga kuma guduma tana dukansu, mala'iku suna koro su, bayansu kuma a bisa fiskokinsu. A cikinsu duk suna cikin tsananin azaba. A duk lokacin da aka daka musu guduman nan, sai tartsatsin wuta ya fita daga jikinsu. Sai Jibrilu ya ce, waɗannan kuma su ne waɗanda suke girman kai a cikin mutane ba da gaskiya ba. Yanzu ba ka ganin Iblis lokacin da ya girman kai ga Annabi Adamu, ya ce ni na fi shi, da faɗin haka kawai sai fuka-fukansa suka yayyanke, ya fito daga aljanna, ya ga waɗansu mutane wuta tana shiga ta ɗuwawunsu tana fita ta bayansu. Sai Jibrilu ya ce, waɗannan kuma su ne masu kifte da yafice da kuma zunɗe. Sannan kuma ya sake ganin waɗansu mazaje ana jifansu da tartsatsin wuta tana faɗawa bakinsu da idanuwansu tana fitowa ta ƙeyansu. Sai Jibrilu ya ce, waɗannan kuma su ne masu yin ƙage ga mutane, suna jefa fitina a tsakanin mutane da gaba. Sai kuma ya sake ganin waɗansu mataye an rataye su da gashin kansu a jikin bishiyar zaƙumi, kuma ana kwara musu ruwan zafi, naman jikinsu yana narkewa ya zagonye, a sake dawo musu da halittarsu sabuwa, a ci gaba da musu azaba. Sai Jibrilu ya ce, waɗannan kuma su ne matan da suke shan ƙwayoyi domin kashe 'ya'yan da ke cikinsu saboda wai tsoron ciyarwa ko kuma shayarwa ko tarbiyyantar da su. Sun manta ne Allah Maɗaukakin Sarki shi yake ciyar da su kuma yake shayar da su. Hakika wannan gaskiya ne, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa babu wata halitta da take doron ƙasa face Allah ne yake ciyar da ita kuma ya shayar da ita ya tufatar da ita. Sannan sai ga waɗansu mataye an buɗe bakinsu, wuta tana fitowa daga cikin cikinsu. Sai Jibrilu ya ce, waɗannan kuma su ne mawaƙan mata waɗanda suke mutuwa ba tare da sun tuba ba, suna kan harkan waƙe har su mutu ba su tuba ba. Sannan kuma sai ga waɗansu mataye akwai narkakkiyar ruwan dalma a kansu, ga macizai na saran su ta ko'ina. Sai Jibrilu ya ce, waɗannan kuma su ne suke kukan mutuwa, zaka ga suna ihu da ƙara suna aikata abin da Allah ya hana. Su ne fa suke aikata irin haka, su ma fa suna mutuwa ne ba tare da sun tuba ba. Sannan kuma ya sake ganin waɗansu mataye da mazaje a haɗe a cikin wutar sa'ira, Wuta tana cin su, tana shiga ta cikin cikinsu, tana shigowa, tana fita ta ɗuwawunsu. Wani lokaci ta shiga ta ɗuwawunsu, ta fito ta bakinsu. Sai Jibrilu ya ce, waɗannan kuma su ne masu cin dukiyan marayu saboda zalunci. Haƙiƙa wuta suke ci ba su sani ba, suna ci ta baki ta shiga cikin cikinsu, ta fita ta ɗuwawunsu, yayin da wuta da ta shigo ta ɗuwawunsu, ta shiga cikin cikinsu, ta fito ta bakinsu. Da sannu wuta suke ci ba su sani ba, haka zalika da sannu za su shiga cikin wutar sa'ira. A take kuma manzon Allah ya sake ce ya ga waɗansu mazaje suna shan ruwan ƙurji da ruwan gyambo. Duk sanda ruwan nan ya shiga cikinsu kuma sai fatan jikinsu dukan da naman jikinsu ya zazzage ya zagonye ƙasa, ana dawo musu da halittansu sabuwa. Sai Jibrilu ya ce, ya ma'aikin Allah, waɗannan kuma su ne suke cin riba, waɗannan masu cin riba kenan. Take ya sake ganin waɗansu mata da maza ana dulmuye kansu a wutar jahannama, ana kwara musu ruwan zafi yana tauye musu jikinsu, namansu ya yayyanke ya zube ƙasa, a sake da musu da halittansu sabuwa. Sai Jibrilu ya ce, ya ma'aikin Allah, waɗannan kuma su ne waɗanda suke jefa ƙiyayya da gaba a tsakanin mutane. Nan take ma'aikin Allah ya sake ganin waɗansu mataye an shafe fiskokinsu, jikinsu kuma ya yi baƙi ƙirin kaman kwalta. Sai Jibrilu ya ce, ya ma'aikin Allah, waɗannan kuma, waɗannan mata da ka gani su ne matan da suke rina gashin kansu su jirkita halittar da Allah ya musu. Wannan kenan. To ‘yan uwa, da fatan kun ji, ‘yan uwa, wannan tunatarwa ne a gare mu dukkanmu. Allah ya kiyashe mu, Allah ya gyara mana halayenmu, mu zamo mutane na gari. Haka kuma nan shine ƙarshen littafinmu. Fata na dai Allah ya amfanar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da yake daidai, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya kuma ba mu ikon binta, kana ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Nan shine ƙarshen littafinmu na ƙasaitacciyar mace. Allah ya amfanar da duk wanda ya ji shi, Allah kuma ya sa mu cika da imani in tamu ta zo. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa sun huta. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Allah ka yafe mana kurakuranmu, duk wani abin da na yi na kuskure a ciki, ya Allah ka yafe mini, abin da na yi daidai kuma Allah ka haɗa mu akan ladan, albarkan nabiyin rahamati sallallahu alaihi wasallam. Don haka nake muku ban kwana, sai mun haɗu a littafinmu na gaba, sabon labari mai taken Babban Goro, littafin da ya samu rubutowa daga Sumayya Abdulkadir Takori. Naku nake muku ban kwana tare da fatan alkhairi, a huta lafiya.